Agola, babi na 24.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyawar da Salim zai yi ya yi ma Jalila magana, ya ganta kwance a ƙasa ta sume. Suna zuwa aka nufi labour room da ita. Shi kuma Salim ya shiga da Jalila, su Bilkisu suna bin shi a baya. Ita ma ɗaki aka nufa da ita domin a duba ta. Samir gurin su Baba Mairo ya nufa. Ko da ya je ya iske har an saka gawar Jidda a ambulance za a kai ta gida. Baba Mairo ta ce, "Lafiya Samir na ganka a ruɗe?" Alhaji wanda fuskar shi take jiƙe da hawaye ya goge idon shi ya ce, "Lafiya dai Samir?" Ya ce, "Ba komai, dama Falak ce za ta haihu tana ɗakin haihuwa." Alhaji ya ce, "To ina Jalilan, ko tana gidanta?" Kai ya sosa ya ce, "A'a, na bar ta ita da Salim. Na bar ta ita da Salim, ina ji bai faɗa mata ba." "Yauwa, kada ku faɗa mata, kawai ya ɗauke ta ya kai ta gida. Baba Mairo, ki koma gurin Falak ɗin, mu za mu wuce da gawar, tunda Halima tana gurin Zara." Goge ƙwallon idonta ta yi ta ce, "A'a Alhaji, mu je, ina so in yi ma Jidda wanka da kaina." "Kai Samir, ka samu Halima, tun ɗazu aka yi ma Zara allurar bacci, ka ce ta je gurin Falak ɗin, ni zan je can gidan." Ya ce, "To ni ma yanzu zan zo kafin a gama shirya ta, tunda an ce yau za a kai ta tunda dare bai yi ba." Haka suka nufi gida da ita, kowa yana cikin damuwa. Babu ɓata lokaci Falak ta haifi kyakkyawan yaronta guda biyu, mace da namiji, cikin ƙoshin lafiya. Bayan an gama shirya su aka faɗa musu Samir, ba ƙaramin murna Samir ya yi ba, don bai taɓa tunanin samun 'yan biyu ba. Wayar shi ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Salim. Ɗauka yayi ya ce, "Salim, ya Jalilan, ta farfaɗo?" Ya ce, "Eh, amma har yanzu kamar bata gama dawowa hayyacinta ba. Amma likitan ya ce zai yi mata allurar baccin da za ta kai ta har gobe, ta samu ta huta." Samir ya ce, "To shikenan, yanzu ita ma Falak ta haihu, ta sami twins. Fito mu haɗu sai mu wuce can gidan." Salim ya yi farin cikin ganin jariran masu kyau da su. Bayan an kai Falak ɗakin hutu, ita ma har yanzu kuka take yi. Suka duba ta da jiki, suka ce za su je su kai Jidda. Falak ta ce, "Allah sarki yaya Jidda, Allah ya ji ƙanta. Na so a ce na ƙara ganin ta." Samir ya ce, "Sai haƙuri, addu'a za mu ci gaba da yi mata. Bara mu je sai mun dawo, na san sai gobe za a sallame ki. Gara ki zauna a nan ki huta." Ta ce, "To sai kun dawo. Ina Jalila fa?" A nan suka faɗa mata abin da ya faru. Ta ce, "To Allah ya bata lafiya." Haka suka fita suka bar Umman Samir a gurinta. Gida mata sai kuka suke yi. Baba Mairo da matar kawun Alhaji su suka yi ma Jidda wanka, suka shirya ta. Babu ɓata lokaci aka fiddo ta, aka yi mata sallah, aka nufi gidanta na gaskiya da ita. Ko da suka je Alhaji kasa saka ta kabari yayi saboda kukan da yake yi. Sai dai su kawu ne da Baba na Zaria da kawun Samir suka saka ta. Alhaji ya ba ma kowa tausayi a gurin. Haka aka gama saka ta a kabarinta aka rufe ta, suka dawo. A ranar haka kowa ya zauna. Kowa ya zauna, masu bacci kaɗan ne. Don Alhaji tunda ya shiga ɗaki ya yi wanka ya yi alwala ya yi ta nafila da karatun Alƙur'ani har sai da aka kira sallah sannan ya nufi masallaci. Bayan sun dawo ne yake tambayar Samir ya bai ga Jalila ba. A nan yake faɗa mishi halin da take ciki da kuma abin da Falak ta samu. Ya yi murna sosai, ya ce, "To ba zama za mu yi ba. Mu wuce mu ga jikin nasu kawai." Lokacin da suka je asibitin har Falak ta yi wanka, an yi ma jariran wanka su ma sun yi gwanin kyau. Sai dai da ka kalli Falak ka san tana cikin damuwa. Baba Mairo tana kusa da ita don a gurinta ta kwana. Ita kuma Umman Samir ta kwana a gurin Jalila ita da su Bilkisu. Jalila kuwa ta farka tunda ta yi sallah ita ma take kuka. Sai lallashinta suke yi. Haka Alhaji ya same ta. Yana ganin ta shi ma ya ji wani sabon kukan ya zo mishi. Da ƙyar ya samu ya daidaita kanshi ya shiga. Shi ma lallashinta ya shiga yi. Sannan suka nufi gurin Falak. A can ma duk lallashi ne. Daga can ya wuce gurin Zara. Zaune suke suka same ta duk ta kwance bandejin da aka rufe mata ciwon da shi. Tana wasa da shi. Da sauri Salim ya je ya kira nursing. Suka riƙe ta aka sake mata wani sabon dressing ɗin. Tagumi Alhaji yayi yana kallon ta. Ya rasa me ke mishi daɗi a ran shi. Addu'a kawai yake yi, ita ce take ƙara sanyaya mishi ran shi. Fita yayi ya ce bara ya tafi tunda gari yayi haske saboda masu zuwa gaisuwa. Ƙarfe 10 aka sallami Falak da Jalila.
Baba Mairo ta ce a wuce da Falak gidan su Jalila. Idan kun je sai a buɗe fat ɗinsu na da ta zauna a ciki, saboda a samu sauƙin zirga-zirga. Samir ya ce hakan ma ya yi. Ta ce ni ma anjima zan zo, saboda na san babu wanda zai zauna a gurinta. Idan ya so sai Halima ta zauna a gurin Zara, anjima sai in dawo. Sun zo tafiya, su Bilkisu suka ce bara su wuce gida, anjima za su dawo. Godiya suka yi musu. Salim ya ba su kuɗi suka tafi. Sun fito kenan suka haɗu da Al'amin. Jalila ya gane, hakan ya sa ya tsaya suka gaisa. Kallonta yayi tana kuka ya ce ina fatan kun shaida ni. Al'amin ne, ya mai jikin? Falak ta share idonta ta ce Allah ya yi mata rasuwa jiya da daddare. Ji yayi kamar an sara mishi ice a kan shi. Wasu irin zafafan hawaye ne suka zubo mishi. Ya ce shikenan Jidda, ciwo ya warke. Da rabon mu gana ashe. Sallama ya yi musu ya ce zai je ya ɗauko Amira su taho tare. An gyara fat ɗin su Falak na da, dama kuma babu abin da aka cire a ciki. Tunda Hajjo ta rasu da aka kulle shi ba a ƙara amfani da shi ba. Share shi aka yi aka goge. Sannan Falak da Jalila suka shiga ciki. Amma Falak cewa ta yi a ɗakin ta na da za ta zauna, ba za ta shiga ɗakin ummanta ba. Samir ya je ya ɗauko mata duk kayan da za su yi amfani da su ya kawo. Baba Mairo ta ɗora ruwa ta ƙara yi ma yaran wanka, ta sa Falak ita ma ta ƙara yi. Salim ne zaune a falo shi da Jalila, haka yayi ta lallashinta. Da ƙyar ya samu ta ci abinci, shi ma kaɗan ta ci. Ya ce Jalila, ina so ki kwantar da hankalinki. Yanzu babu abin da Yaya Jidda take buƙata daga gurinmu sai addu'a. Ki riƙa yawan ambaton Allah da addu'o'i, za ki samu sauƙi a ranki. Na san dole ki yi kuka, amma haƙuri za ki yi. Allah ya ji ƙanta, ya ba ma Ummi lafiya. Tashi yayi ya ce zai je waje. Ita ma shiga gurin Falak ta yi, don ba ta son zuwa ɓangaren su. Haka aka ci gaba da zaman gaisuwa. Al'amin da Amira sun zo gaisuwa, ita ma ta sha kuka. Al'amin ya kira Jalila ya ce ya ɗauki nauyin gina wa Jidda rijiya a makarantar almajirai kamar yadda ta roƙa, kuma zai gina ta ne da sunanta a matsayin sadakar da zai bata. Sosai Jalila ta yi mishi godiya. Sai da suka jera kwana 7 suna zuwa gaisuwa. Ranar da aka yi sadakar bakwai, a ranar aka yi sunan Falak. Ba wani taro aka yi ba. Bayan sadakar bakwai aka yi raɗin suna. Namijin aka sa mishi sunan Alhaji, wato Abba, ana kiran shi da Amir, don Falak ta ce tana son sunan. Macen kuma aka sa mata sunan Hajjo Zainab, ana kiranta da Amira. Falak ta yi mamaki sosai da Samir bai sa sunan baban shi ba, har sai da ta yi mishi magana. Murmushi yayi ya ce haba diya, Alhaji shine mutumin da ya yi sanadiyyar haɗuwata da ke, kuma ya cancanci abin da ya fi haka a gurina da ke baki ɗaya. Umma kuma da na sa sunanta, kin ga ta rasu, kuma saka sunanta zai sa mu riƙa tunawa da ita. Jawo ta yayi ya ce kada ki damu, na san nan da shekara 2 za ki ƙara sama mana wasu twins ɗin. Murmushi ta yi ta ce na gode. A yau ne Jalila za ta koma gidanta, don Alhaji ya ce su tafi gida, za ta fi samun sakewa idan tana kusa da mijinta. Sauran mutane ma duk sun watse, sai 'yan uwa kawai suka rage. 'Yan Zaria ma yau za su tafi. Alhaji ya sa aka kira kowa, ya ce yana son magana da su. A nan falon shi suka taru, har da kawun shi da kawun Samir da Malam Garba da sauran mutane. Bayan an buɗe taro da addu'a aka ƙara yi ma Jidda addu'a, sannan Alhaji ya fara magana. Haƙuri ya ƙara ba ma kowa, sannan ya ce Jalila, Falak, a yau nake son kowa ya koma gidan shi. Wanda ya rasu ya riga da ya rasu, don haka addu'a kawai za mu ci gaba da yi mata. Ba na so in samu labarin a can kun kasa sakin jikinku. Kowa haƙuri yake yi a rayuwa, kuma dama ɗan adam baya zama haka har sai Allah ya jarabce shi. Don haka mu riƙa ɗaukar kowace ƙaddara ta zo mana da hannu biyu. Allah ya yi muku albarka. Kuma ita ma Zara mun yi magana da malam, ya ce gobe malamin shi zai zo ya fara yi mata ruƙiyya. Don haka na yi ma dakta magana, za mu maido ta gida yau. Idan ya so sai a riƙa zuwa gida ana mata dressing, tunda yanzu ya koma bayan kwana biyu ne. Kallon kawun shi yayi ya ce kawu, ko akwai abin da zaka ce? Gyara zama yayi ya ce haka ne, duk abin da ka faɗa yayi daidai, sai dai abu ɗaya nake so in ƙara ba Mairo. In ƙara a kai. Baba Mairo, mun gode ƙwarai da irin abun da kuka yi mana, daga ke har Halima. Tabbas kun zama 'yan uwa, sai dai ina roƙonki wata alfarma, daga ke har Halima, duk da bata nan.
Amma ga malam nan, muna neman alfarmar da ka bar su su dawo gidan nan da zama. Kaga akwai marar lafiya, kuma yanzu Zara ba matsayin matar Abba take ba. Asali ma babu sauran igiyar aure a tsakaninsu. Idan har ka amince da su dawo nan da zama, hakan zai yi ma Abba sauƙi, don ba zai yiwu a ce mu ba ma shi Malam Garba ita ya tafi da ita ba. Duk da ta yi mana laifi, amma ba a kallon abin da ya wuce. Idan ka kalli alherin da mutum ya yi maka, za ka iya taimaka mishi da shi. Kai ma Abba, dole ka yi haƙuri da duk abin da Zara ta yi maka. Tabbas ta cutar da kai da kowa naka, amma ka kalli darajar yaranku ka yi haƙuri. Ina so ka ci gaba da zama a gidan nan har Allah ya bata lafiya. Daga nan kuma sai ta zaɓa ma kanta abin da ta ga zai fi mata. Amma ina so in ji daga bakinka, ka amince za ka ci gaba da zama a gidanka har ta samu lafiya? Shiru Alhaji ya yi na wani lokaci, sannan ya ce, shikenan kawu, duk abin da ka ce ya yi daidai. Allah ya bata lafiya. Kuma na gode da abin da kuka yi mani. Allah ya saka da alkhairi. Kawu ya ce, alhamdulillah, an jima malamin zai iso, don haka sai ku je ku ɗauko ta. Haka suka tashi, kowa ya fara shirin tafiya. Bayan an ɗauko Zara daga asibiti, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Ta koma kamar skeleton ne aka sa ma fata. Ta yi baƙi, ga ƙafarta da aka yanke tun daga cinyarta har ƙasan ƙafar sun shanye. Ta zama siririya ta yanda ba za ta ƙara amfanuwa ba. Sai dai ciwon da ke jiki ya yi sauƙi, saboda kawu ya ba da ruwan addu'a ana shafa mata akan ciwon. Hakan ya sa ya daina fitar da ruwan da yake yi. Kuma dama aljanun jikinta ne suke saka shi zuba. Jalila da tunda ta kalli Zara take kuka. A fat ɗin su Falak Alhaji ya ce a kai ta. A wani ɗaki da yake farkon shiga daga gefen falon. A nan aka saka mata katifa, da yake akwai banɗaki a ciki, sai dai ɗakin ba wani girma gare shi ba. Bayan su Baba Mairo sun yi mata wanka suka gyara ta, aka ɗaure ta tana kwanciya ta yi bacci. Salim ne ya zo ɗaukar Jalila, tana kuka haka suka tafi. Su Baba Mairo sai haƙuri suke bata. Falak ma sai da ta yi mata kuka. Samir ya ce, ke ma shiryawa za ki yi, anjima za mu tafi. Baba Mairo ta ce, gaskiya ba za ku tafi ba. Dama ina so in ga Alhaji mu yi magana. Da ma a ce yaro ɗaya gare ta sai ku tafi. Amma yara har biyu, sannan kai kuma aikin ku idan ka fita wani lokacin har dare kake kaiwa. Ya za ta yi da yaran? Kuma ka ga mu duka muna nan, bare ma a ce ni in je in zauna mata. Samir ya yi murmushi ya ce, haba baba, yanzu don Allah so kuke in zama gwauro ƙarfin da yaji? In dai haka ne, ni ma sai dai in dawo nan. Baba Mairo ta ce, ni dama ai ban ce zan hana ka ganin matarka ba. Sai ka je ka kullo gidan, kai ma ka dawo nan. Idan suka yi ko wata ɗaya ne, sun yi ƙwari, sai ku koma gidanka. Ya ce, shikenan, na gode. Ta ce, yauwa, zan je in samu Alhaji. Da misalin ƙarfe 8, kawun Samir suka iso da malamin da zai yi ma Zara karatu. A lokacin shi ma Samir ya iso gidan da akwatin shi, dan Alhaji ya ce shi ma ya dawo a ɗakin Falak ya sauka. Su kuma su Baba Mairo suna ɗakin Hajjo. Alhaji shi kaɗai a fat ɗinsu. A falo aka yi mashi shimfiɗa bayan sun yi mata alwala. Malamin ya zo ya fara yi mata karatu. Ya daɗe yana karatu, amma sun ƙi yin magana saboda manyan aljanu ne kuma baƙaƙe. Ya sha wahala sosai kafin suka fara magana. Wayyo malam, ya isa, za mu yi magana wallahi. Zufar goshin shi ya goge ya ce, ina jin ku. Ni dai sunana Zurkum, kuma ni ne shugaban baƙaƙen aljanu. Wannan matar ba ta da kirki. Sun yi da mai gidanmu akan duk lokacin da mijinta ya gane halin da take ciki, akwai abin da zai same ta, amma haka ta amince. Mu kuma dama mu ne yasa muke mata aiki. Kuma dama duk wanda ya kasance yana maka aiki, duk ranar da ka daina biya mashi buƙata, to kanka zai dawo. Hakan yasa tun daga ranar da asirinta ya tonu, muka shiga jikinta. Mu ne nan muka faɗo mata da durowa a ƙafarta, kuma mu ne muka shanye jinin jikin ƙafarta da ɓargon ƙafar. Hakan yasa ba za ta ƙara amfani da ƙafarta ba. Tabbas wannan mata ta yi sa'a ta samu masu yi mata addu'a, amma mun so sai mun bi duk wani jini da yake jikinta mun shanye shi duka, sannan daga ƙarshe mu kashe ta. Amma ƙarfin addu'ar da ake yi mata ya sa muka kasa aikata abin da muka yi niyya. Amma ku sani wannan matar ba za ta ƙara ganin haske a rayuwarta ba, saboda ta sa mu mun cuci mutane, a ciki har da ƙaramin yaro wanda bai san komai ba. Don haka kada ka ƙona mu, za mu tafi.
Amma duk lokacin da ta ƙara shiga gonarmu, tabbas ta kira ajalinta. Malam ya ce, ku yi mana alƙawarin ba za ku ƙara shiga jikinta ba idan kun fita. Eh, mun yi alƙawari, amma ita ma ta gyara rayuwarta, ta kuma koma ga Allah wanda take bauta mawa. Hakan ne zai kare ta daga sharrinmu. To, na gode. Wata irin ƙara Zara ta saki tare da atishawa har sau uku, sannan ta koma ta kwanta. Zara ta saki tare da atishawa har sau uku, sannan ta koma ta kwanta. Bacci ya ɗauke ta. Malam ya ce, alhamdulillah, insha Allahu da ta farko za ta dawo hankalinta. Sai dai ina tunanin za ta iya kaiwa gobe. Don haka zan tafi, gobe da safe zan dawo. Ga wannan, a samu wani ya zauna kusa da ita. A duk lokacin da ta farka, a bata wannan ruwan addu'ar ta sha. Allah ya ƙara sauƙi. Ko me kenan, sauran bayanin idan na zo gobe za ku ji. Godiya sosai suka yi mishi. Ya tashi ya tafi. Falak tana gefe sai kuka take yi. Baba Mairo ta ce, ban ga amfanin asarar hawayen da kike yi ba Falak. A ce kuka ya ƙi ƙarewa. Haba dan Allah, so kike ki ja ma kanki wata cutar? Umman Samir ta ce, gaskiya Falak ya isa haka. Kin san dai kuka baya maganin komai. Na san akwai abubuwan da yawa da kike tunawa, amma ki yi haƙuri ki sa ma kanki dangana. Kin ga kin rasa mutane da yawa a rayuwarki, kuma duk da haka numfashinki bai daina tafiya ba. Don haka ki manta da duk abin da ya faru da ke a rayuwa. Allah yana tare da ke. Idan kika kalli baiwar da Allah ya yi miki ta yara biyu, ya isa ki gode ma Allah. A da kin kasance ke ɗaya, ya baki miji nagari, sannan ya zo ya azurta ki da yara. Allah kaɗai ya san iyakar abin da zaki haifa. Kin ga wannan ma wata rahama ce daga Allah. Falak ta goge idonta ta ce, na gode da irin kulawarku a gare ni, kuma insha Allah na daina saka damuwa a raina. Baba Mairo ta ce, yauwa ko ke fa, tashi ki kai ma mijinki abinci, ki je ɗaki ki ɗauko 'yan biyu ki maida su ɗakin ku. Ɓangaren amarya da ango kuwa, da ƙyar Salim ya lallashi Jalila, ta ci abinci ta yi wanka, ya sa suka yi sallah, ya ja ta zuwa gado, ya ci gaba da lallashinta, yana ƙara kwantar mata da hankali. Ta ji daɗin irin kalaman da yake faɗa mata sosai. Cikin lokaci ƙanƙani ta ji zuciyarta ta yi haske, duk wata damuwa ta gushe. Daga lallashi shi ma ango ya canza tasha. Asuba ta gari, amarya da ango. Washe gari da safe har ƙarfe 8 ta yi, amma Zara bata farka ba. Mutanen gidan har sun gama karyawa, sun yi wanka. Sun yi wanka. Baba na Zaria kuwa har ya gama shiryawa don ya ce shi ma yau zai tafi. Jiran tashinta kawai yake yi da kuma jawabin da malam ya ce zai yi. Sai wajen ƙarfe 8:30 sannan ta farka cike da firgici. Baba Mairo ta yi saurin riƙe ta tana tofa mata addu'a. Umman Samir ta miƙo maganin da malam ya ba su aka bata. Kallon su kawai take yi. Babanta ya ce, kin tsaya kina kallon mutane, ba za ki buɗe baki ki sha maganin ba? Baki ta ɗaga ta sha maganin, sannan ta maida kallonta zuwa cikin falon. Akan Alhaji ta sauke idonta. Suna haɗa ido yayi saurin ɗauke kanshi tare da ƙara ɗaura fuska. Juyawa ta yi tana kallon Baba Mairo da Falak, wacce take riƙe da Amira, don Amir yana bacci. Sauke kanta ƙasa ta yi da sauri, ta ƙara kallon Alhaji. Idanunta suka ciko da hawaye, ganin ƙafarta da ta yi an yanke, kuma ta koma siririya. Haka falon ya yi shiru, kowa yana kallonta. Sallamar su kawu da malam suka ji. A nan Alhaji ya fita domin ya shigo da su. Bayan sun shigo aka gaggaisa, suka samu guri kowa ya zauna. Sallamar Salim da Jalila suka ji, dan Alhaji ya yi ma Salim waya akan su zo. Falak da tunda ta ga yanda Jalila ke tafiya, ta fara dariya ciki-ciki. Suna haɗa ido da ita Jalilar, ta maka mata harara. Samir ya zunguri Falak a hankali, ya ce, ke dai kin cika sa ido. Zama suka yi suka gaida kowa. Jalila sai kallon Zara take yi, wadda kanta yake a ƙasa tana kuka. Bayan kowa ya yi shiru, kawu Alhaji, wanda shi ma yana cikin falon, ya yi gyaran murya ya fara magana. To alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muke ciki, wanda ba kowa ba ne ya yi sanadiyyar shigar mu cikinsa sai ke Zara. Tabbas kin cutar da mutane da yawa a rayuwarki. Ki gode ma Allah da ya barki har zuwa yanzu da ranki, wanda ya baki damar neman gafarar waɗanda kika cuta. Sauran kuma da kika kashe, sai dai in ce tsakaninki da Allahnki ne. Kuma ki ƙara gode ma tsohon mijinki. Saurin ɗaga kai ta yi jin abin da kawu ya faɗa. Wai tsohon mijinta. Eh, tsohon mijinki, don yanzu haka babu igiyoyin auren shi a kanki. Duka ya sauke miki su.
Kuma duk da irin abin da kika yi mishi bai sa ya yi watsi da ke ba. Ya tsaya a kanki ganin baki wulaƙanta ba. Duk da ke burinki kenan inda Allah ya baki dama kiga kin wulaƙanta shi, sai dai shi a zuciyar shi ba haka ba ne. Asali ma ya hana ki fita ki je ki gogu da sauran ƴan uwanki mahaukata. Ku yi yawo a duniya kuna bin bola, yara suna jifar ku, wasu marasa imanin kuma suna bin ku suna muku fyaɗe, kuna haihuwa akan titi. Duk waɗannan abubuwan babu wanda Abba ya bari kika yi. Asali ma a cikin unguwar nan ba kowa ya san halin da kike ciki ba. Sannan waɗanda kike da burin ganin bayansu su ne suka zama gatanki a lokacin da kika rasa wanda za su zauna da ke. Falak, yarinyar da kika tsana, kin so ki lalata rayuwarta. Allah ya tsare abin shi. Kin kashe mata uwa, ƙaninta ma baki bar shi ba. Amma duk da haka ta tsaya domin ganin kin samu lafiya. Baba Mairo dattijuwa mai kirki, wadda a haife ta haife ki, ba ke ba ma, Abba kanshi ta haife shi, amma bata isa ki daraja ta ba, saboda kawai tana aiki a ƙarƙashin ki. Sai gashi yau ta yi miki abin da mahaifiyarki ce kaɗai za ta iya yi maki shi. Ta zauna da ke a cikin halin hauka na tsawon kwanaki. Ta yi jinyar ɗiyar cikinki, wadda a yanzu ba ta duniyar, har ma wata daban wadda baki sani ba. Kawai ta dalilin yarinyar da kika tsana, ita ma ta amfane ki. Kin ga kenan kin ci darajar Falak. Surukarta ga ta nan a zaune, saboda ke take zaune a gidan nan, kuma ita ta yi jinyar Jidda. Saboda haka yanzu shawara ta rage naki. Dama ni na roƙi Abba akan ya barki ki zauna a gidan shi har ki samu sauƙi. Sannan sai ki zaɓa ma kanki rayuwar da ta yi miki. Mahaifinki ma ni ne na tsaida shi saboda baki ɗauke shi da muhimmanci ba, bare kuma ƴan uwanki waɗanda tunda suka zo bikin Jalila suka ce ba za su duba ki ba, saboda ke ma kin manta da su. Don haka ya rage naki ki gyara rayuwarki. Duk wanda ya yarda zumunci to wata rana sai yayi da na sani. Shiru falon yayi, in banda kukan Zara baka jin komai. Sauran masu tausayi sai dai hawaye. Jalila kam idanunta har sun kumbura. A zuciyarta tana tir da irin halin umminta. Yanzu kowa har da mijinta kalli yanda ake faɗa mata baƙaƙen maganganu. Ji take kamar ta bar falon. Malam yayi gyaran murya ya ce, to Zara, kin ji dai da kunnenki irin abubuwan da kika aikata. A ce wai musulmi ne da kanshi ya aikata wannan abun saboda son zuciya da kuma kwaɗayin abin duniya. Gashi nan ta sanadiyyar abin da kika yi, kalli irin abin da kika ja ma kanki. Yanzu baki da sauran daraja a gurin kowa, sai dai idan har kin tuba kuma kin gyara halinki. Abin da nake so da ke, idan har kin yarda zaki canza halinki, to dole sai kin koma baya kin gyara rayuwarki daga farko, dan kina da ƙarancin addini. Kuma dole sai kin gyara ibadarki, sannan zaki samu damar neman gafara a gurin Ubangijinki. Sauran mutanen da kika cuta kuma ga ki ga su, zaki iya neman gafarar su. Saura kuma sai dai in ce Allah ya gafarta miki. Amma tabbas kina da ƙalubale a gabanki. Kuma duk wanda yayi niyyar tuba to dole sai ya bar duk wani abu na jin daɗin duniya, sannan zai iya samun lokacin ibada. Daga ƙarshe kuma ina maki ta'aziyyar mutuwar ɗiyarki tare da fatan alkhairi na auren ɗiyarki Jalila. Kuka sosai Zara take yi, ji take da ma Allah ya ɗauki ranta da irin wannan rana da ya gwada mata. Jan jiki ta yi ta matsa kusa da babanta, wanda shi ma kanshi yake ƙasa yana kuka. Ƙafar shi ta kama tana kuka, tana faɗin, "Baba, kai ne mutum na farko da ya kamata in fara neman gafararka. Tabbas na cuce ka, na wulaƙanta ka, ban baka darajarka ta uba a gare ni ba. Kaicona da ban zama ƴa ta gari ba. Na haɗa kai da maƙiyarka mun zalunce ka. Dan girman Allah baba ka yi haƙuri ka yafe min. Na san idan baka yafe min ba, rayuwata ba ta da amfani. Wallahi ko haka Allah ya bar ni na ga rayuwa. Ka yafe min ko na ga haske a rayuwata." Kamo ta yayi yana kuka ya ce, "Ya isa haka Zara. Na yafe miki duniya da lahira. Idan kina da laifi, ni ma ina da shi, da na yi sakaci da addu'a har wata ta samu galaba a kaina. Ta zo ta ruguje tarbiyyar da na baki a farko. Tabbas yanzu kam na ga falalar addu'ar iyaye akan ƴaƴansu. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Ki je ki nemi gafarar mijinki, shine ya fi cancanta da ya yafe miki." Matsawa ta yi kusa da Alhaji, wanda shi ma yake kuka kamar ƙaramin yaro. Za ta kama ƙafar shi, ya yi saurin janyewa. Ta ce, "Na san ba ni da bakin da zan nemi gafararka. Na cutar da kai, na wulaƙanta ka, na ci amanarka, na ha'ince ka.
Na kasa ba ma yaranmu tarbiyya mai kyau. Amma don Allah kada ka dubi laifukan da na yi maka. Ka kalli girman Allah da darajar yaranmu, ka yafe min. Kai ma Allah zai saka maka da mafificin alkhairi. Mafificin alkhairi. Ka yi haƙuri da duk abin da na yi maka. Shiru Alhaji yayi yana kuka. Jalila ta matsa kusa da shi ta riƙe ƙafar shi tana kuka ta ce, Daddy, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe ma umminmu. Na san ta cutar da kai, amma idan baka yafe mata ba, za ta shiga wata irin rayuwa. Dan Allah Daddy. Goge idon shi yayi ya ce, shikenan Jalila, na yafe mata. Ko a lahira wani yana cin arzikin wani. Haihuwa mai rana, ki gode ma 'yarki, kin ci darajarta, na yafe miki. Komawa gurin Falak ta yi tana kuka, ta ma kasa magana, don muryarta har ta dashe. Falak ta tashi ta aje Amira, ta dawo ta kama Zara tana goge mata ƙwallon idonta. Ita ma tana kuka ta ce, haba Ummi, kin taɓa ganin inda uwa ta durƙusa ma 'yarta? Kamar yadda ba za ki durƙusa ma Jalila ba, haka ni ma a gurina na ɗauke ki uwa. Kada ki wahalar da bakinki gurin neman gafarata. Ni 'yarki ce, na daɗe da yafe miki, kuma har cikin zuciyata na yafe miki. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Zara ji ta yi gaba ɗaya kunyar Falak da sauran mutanen falon ya kama ta. Kallon Baba Mairo ta yi, ta ce, Baba Mairo, don Allah ki yafe min abin da na yi miki. Tabbas ke uwa ta gari ce da ya kamata a ce na riƙe ki a matsayin uwa, amma sai na wulaƙanta ki, na riƙe wadda ta yi silar shigata wannan rayuwar a matsayin uwa. Gashi ta dalilinki na samu alkhairi. In ba dan ke ba, da yanzu na ƙara ma kaina zunubi mai yawa. Amma sai baki bi son zuciyarki ba, kika kare ni daga faɗawa halaka. Na gode da irin zaman da kika yi da ni da yarana. Baba Mairo ta ce, ai ba komai Hajiya. Zara ta ce, zan so ki daina kirana da wannan sunan, dan yanzu na zama ɗiyarki, na rasa gata na uwa. Ina so ki maye min wannan gurbin dan Allah. Ƙwalla Baba Mairo ta goge ta ce, ba komai Zara, dama can ni a matsayin ɗiya na ɗauke ki. Allah ya yi miki albarka, kuma Allah ya ji ƙan Jidda. Kallon Umman Samir ta yi, ta ce, Umma, duk da ban san ki ba, amma kin min alkhairi. Na gode miki sosai. Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ta ce, kawu, kai ma na gode, ka yi sanadiyyar samun lafiyata. Samir, kai ma ban san da wane baki zan nemi yafiyarka ba, amma dan Allah ka yi haƙuri da duk abin da na maka, kuma ka yafe min. Na gode sosai da ɗawainiyar da kuka yi mana, kai da Salim. Allah ya biya ku. Suka ce amin. Zara ta ce, Allah sarki Jidda, Allah ya ji ƙanki. Ba ni da rabon neman gafararki. Na san ban zamo uwa ta gari a gare ku ba, amma ina roƙon Allah ya yafe miki laifukanki. Ke ma Jalila ki yafe min. Kuka ta saka, kowa sai da ya tausaya mata. Malam ya ce, to alhamdulillah, na ji daɗi sosai da kuka zamo mutane masu yafiya ga junanku. Kuma dama haka Allah yake son bayinsa masu saurin yafiya akan laifin da aka yi musu. Dan duk mutumin da aka cuta yana da ikon ɗaukar mataki, amma ya yi haƙuri ya yafe. Tabbas wannan mutumi Allah zai saka mishi da mafificin alkhairinsa. Allah ya ƙara yafe mana laifukanmu, ya shiryar da mu da iyalanmu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Daga ƙarshe Alhaji, ina son in roƙi wata alfarma a gare ka. Ina so kamar yadda su Baba Mairo za su zauna a gidanka, ina so ita ma Zara ka yi haƙuri, ka bar ta ta zauna a gurinsu, tunda za ta fi samun mai taimaka mata akan idan ta koma gidansu, tunda shi ma babanta ba aure gare shi ba. Kaga idan Allah ya kawo mata miji sai ta yi aure. Hakan zai taimaka mata ta samu sauƙin damuwar da take ciki. Kawun Alhaji ya ce, tabbas Malam ka riga ni, ni ma abin da ke raina kenan. Kai ma Alhaji ba zai yiwu ka zauna haka ba, amma ko me kenan, nan da kwana 2 zan zo akwai maganar da za mu yi. Zara ji ta yi kamar ta kurma ihu, wai a gabanta ake maganar mijinta zai yi aure. Ita kuma gata ta nakasa, ƙila ma ba za ta ƙara aure ba. Goge idonta ta yi a ranta ta ce, kaicona. Jalila ma haka nan bata ji daɗin abin da kawu ya faɗa ba. Ta so a ce ba saki uku daɗinta ya yi ma ummanta ba, da ta sa shi ya maida ta. Malam ya ce, to ai sai mu rufe taro da addu'a. A nan ya yi musu addu'a, ya yi musu sallama. Alhaji ya ba shi kuɗi masu yawa, ya ce ba zai karɓa ba. Kawu ya ce, a'a, ai ba biyan ka muka yi ba, kyauta ce ya yi maka. A nan ya amsa ya yi musu godiya ya tafi, tare da kawun Samir. Alhaji da kawu da Malam Garba suka fito suka nufi fat ɗin Alhaji.
Kawu ya ce, kai ma Malam Garba ya kamata ka samu ka yi aure. Zama babu mata ba ƙaramin matsala ba ne, saboda akwai lalurar ciwo kuma ga al'amuran rayuwa. Murmushi ya yi ya ce, wallahi Alhaji, ni tsoron ma matan nake yi. Dariya kawu yayi ya ce, kada ka samu damuwa, idan har ka bani dama ni zan zaɓa maka. Ya ce, haba, ai yanzu mun zama ɗaya, duk wacce ka zaɓa min ni kuma na amince. Ya ce, dama akwai wata ɗiyar ƙanina da mijinta ya rasu ya bar ta da yara biyu, mace da namiji. To masu sauraro, bari mu dakata.